Wayannan su ne ainihin abubuwan da muke buƙata idan za mu yi wannan face mask ɗin. Idan an tashi za a yi wannan face mask ɗin, abin da za a yi kawai shine za a ɗauki almakashi, sai a kama daidai nan, wato ainihin dunduniya, sai a ainihin yanka nan gefen, sannan kuma a yanke wannan gefen. To bayan an yanka, sai a kama ainihin nan gefen, a ninka shi haka, sai a sa almakashi a ɗan datsa, amma a kula kar a yanke har ƙarshe. To yanzu gashi kun ga har mun ainihin kammala face mask ɗinmu. Idan mutum ba shi da ainihin fenti kamar yadda na yi a wancan bidiyon na baya, yana iya barin sa a haka. Idan kuma mutum yana da ainihin fenti, yana so ya ɗan ƙara wa abin armashi, ya ɗan ƙawata shi wato kenan, to sai ya iya amfani da fentin shi wajen ɗan yin ado duk wanda ya kamata. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, da fatan an gani za a gwada, kuma za a kasance da ni a bidiyo na na gaba don ganin wani abin da zan kawo muku a nan gaba. Kana da tambaya, shawara ko gudunmawa, za ku iya ajiye a ƙasan comment box ɗin nan, da na gani ni kuma zan zo na ba ku amsa.